أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gurguje muna mika godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwanmu a wannan sabon darasi na ƙa'idodi na ko dokoki na azumin Ramadan daga mazhabin Ahlul Baiti alaihimussalam. A wannan darussa da ko darasi da za mu yi a ɗan zame mai ku takaitattu, asali ya kamata a ce mun gudanar da su ne tun kafin shi Ramadan ɗin, amma ba mu hararo wannan ba sai da muka sami shawarwari daga 'yan uwa masu bibiyanmu. Wani abin farin ciki ma, 'yan uwan da suka bani maganar shawarwarin mafi yawansu 'yan uwa mata ne, cewa ya kamata a karanta ƙa'idodi da sharuɗa na inganci da sharuɗa na wajibci na wannan ibada mai mahimmancin gaske domin masu sauraro su ji za su amfana. Wannan shine zamanmu na farko. Wannan za mu fara magana ɗin akan sharuɗa na wajibcin azumi. Shi azumi yana daga cikin ayyukan ibada da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta wa al'ummar musulmi aiwatar da shi sau ɗaya a shekara a cikin wani wata guda ɗaya, shine watan Ramadan. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a Alƙur'ani mai tsarki cewa kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. A wannan wata na Ramadan shine watan da Allah ta'ala ya wajabta wa al'ummar musulmi azumtar shi. To azumi yana da sharuɗa na wajibci, yana da sharuɗa na inganci. Sharuɗan wajibcin azumi wasu abubuwa ne guda bakwai, wanda azumi ba zai zama wajibi akan mutum ba sai wannan abubuwa sun cika akan shi. Akwai balaga. Azumi bai zama wajibi akan mutum ba har sai ya cika shekarunsa na balaga. Shekarun balagan nan, mu Shi'a Imamiyya Isna Ashariya muna da bambanci da yan uwanmu Ahlus Sunna akan adadin shekarun balaga na mutum. A gurin mu Shi'a Imamiyya Isna Ashariya, namiji yana zama mukallafi ne ko a ce baligi yayin da ya cika shekaru 14. Shekaru 14n nan su zama kamariya ne da lissafin watan musulunci. Saboda haka daga lokacin da mutum ya haura shekara 14, ya cika shekaru 14, to ibada ta zame masa wajibi. Saɓanin yan uwanmu Ahlus Sunna da suka tafi akan cewa sai namiji ya kai shekara 18 tukunna da ya zama mukallafi zuwa 17. Mu mafi nisan malamai a cikinmu, iya nisan da aka kai shine shekara 15. Wannan ma magana akan cewa shekara 14 shine maganar da tafi inganci. Dangane da ya mace, tana zama mukallafa ne yayin da ta cika shekaru 9 na musulunci. Idan ya mace ta kai shekara 9, to ta zama mukallafa. To sharaɗi da yake tabbatar da wajibcin azumi akan mutum na farko shine ya zama baligi. Namiji ya kai shekara 14 zuwa 15.
Mace ta kai shekara 9 zuwa 10. A wannan adadin shekaru azumi ya zame musu wajibi. Sai kuma hankali ya zama wajibi, ko da sharaɗin shekaru sun kai, to kuma ya zama wanda ya cika wannan shekaru ɗin mutum ne wanda yake da hankali. Hankali a nan shine hankali na tantancewa. Ya san abu mai kyau, ya san abu mara kyau, ya san me ya kamata, ya san abin da bai kamata ba. Bayan wannan abu guda biyu, balaga da hankali, sharaɗi na uku shine ƙudura. Ya zama mutum yana da ƙoshasshiyar lafiya ta yadda zai iya azumin, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarce mu cewa mu kame gabanmu, ci da sha, ji da gani, hannu da tafiya da dukkan motsinmu, tun daga lokacin da hasken rana ko hasken alfijir ya bayyana zuwa lokacin da duhun dare zai shigo. Tun daga fakulu wa sharabu hatta ya tabayyana lakumul khaydul abyadu min al khaydul aswadi min al fajr, summa atimmu siyama ila al-layli. To idan ya zama mutum yana da wannan ikon, sannan yana da hankali, sannan shekarunsa sun kai shekarun balaga, to sai adamul igima, ya zamanto yana cikin hayyacinsa, farfadiya ko wani bugun iska ko abin da ya kama da haka bai riske shi a wannan lokaci ba. Wannan shine sharuɗa na huɗu. Sharaɗi na biyar shine Allah ya kuna musafiran kama taqaddama tafsilahu fi ahkamus safari. Sharaɗi na huɗu daga cikin sharuɗan wajibcin azumi, ya zama mutum ba matafiyi ba ne, ba yana kan tafiya ba ne. Mu a Shi'a Imamiya Isna Ashariya, baka da zaɓi yayin da kake a matsayin matafiyi. In tafiya ta kama ka, ya zama wajibi ka ajiye azumi har zuwa adadin lokacin da za ka dawo daga wannan tafiya, sai ka ɗora. Idan ka ɗora bayan sallah, sai ka rama. Mu a wannan gurbin, ɗan Shi'a ba shi da zaɓin ya ce in zai tafiya, in ya ga dama ya sha, in ya ga dama kuma ya ƙi sha. Ɗan Shi'a ba shi da wannan zaɓin. A'a, ya zama wajibi in kai tafiya, ko da baka ci ba baka sha ba, azumin ka na wannan ranar babu shi, kuma bayan sallah sai ka rama. Sharaɗi na shida shine alkuluwi minal haidi wan nifas. Mace ta zama tana da cikakken tsarki, ya zama ba ta ɗauke da jinin haila, sannan babu jinin aihuwa tattare da ita. Idan mace ko da ta kai balagagge, shekarun balaga, kuma tana da hankali, kuma za ta iya yi, sannan tana cikin hayyacinta, sannan a zanne take a garinta, sannan sai ya zamanto kuma tana haila ko kuma tana jinin haihuwa, to azumi bai wajaba a kanta ba. Ya zama wajibi ta ajiye azumi a wannan lokacin da take yin wannan jini na al'ada har zuwa adadin kwanakinsa, wanda shi ma in Allah ya yarda jawabi zai biyo ta kansa. Haka jinin aihuwa shi ma har zuwa lokacin da zai zamanto ya ɗauke, ta samu tsarki. Azumi ba zai wajaba ga macen da take da haila ko matar da ta haihu ba, har sai adadin kwanakin samun tsarkinsu ya cika, sannan sun tsarkaka. Mas'ala ta bakwai shine ya zama yin azumin ba zai cutar da wannan mutumin ba. Idan ya zamanto mutum yana da wata jinya ko wata illa, wannan yin azumin zai ƙara wa jinyar tsawo, ko yin azumin zai hana wannan jinyar ta warke. To a wannan gabar mukallafi ba shi da zaɓi illa ya haƙura da azumin har zuwa lokacin da zai samu isasshiyar lafiya. A mu a Shi'a Imamiya Isna Ashariya, ba jarumta ba ne kana da matsala, kuma matsala tabbatacciya, cewa idan kai azumi, azumin zai haifar wa matsalar jinkirin warkewa ko kuma zai ƙara wa matsalar ƙarfi, sai ka ce ai kai yanzu ba za ka sha ba saboda jarumta, sai ka yi azumi. Azumin ma bai yi ba. To wannan sharuɗa guda bakwai ya zama wajibi mu kiyaye su. Na farko balaga, na biyu hankali, na uku ikon yi, Na huɗu, rashin farfadiya ko shan wani abun maye ko fita daga hayyaci, irin wanda suke yin suwur da kayan maye, mutum ya wuni baya cikin hayyacinsa, azuminsa bai yi ba. Na shida, ya zama mace ba ta yanayi na haila, sannan ba ta yanayi na jinin haihuwa. Na bakwai, ya zama yin azumin ba zai haifar da wata cuta a jikinsa ba. Wannan su ne sharuɗan wajibci. Za mu ɗora a bidiyo na gaba akan sharuɗan inganci in Allah subhanahu wa ta'ala ya so. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-mazlumin. Allahumma salli ala Muhammad